Tattaunawa tare da masana, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauransu. Kuma a wannan ɗaki namu muna tare da ciyaman na masu yaƙin sunkuru ƙarƙashin jagorancin sarkin yaƙin Gusau, Alhaji Bello Acca Mai Kwai. Ranka yaɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan ɗaki namu inda za mu yi bayanai da kuma irin fashin baki na siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Muna ma barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum.
Da farko muna son mu san sunanka, ba don kuma don masu kallon mu sauraron mu san da wa muke tattaunawa a wannan ɗaki namu.
Sunana Muhammadu Dukku, Dukko Mandi, wanda aka fi sani da suna Dukko Mandi.
To ya bayanin kasantuwar jihar Zamfara a wannan ƙarni da muke ciki na wannan kaka?
To jama'a, assalamu alaikum. A game da ita harkar siyasa ta jihar Zamfara, a so lokacin da aka kafa jihar Zamfara da nemo ta duk gaban mu an kai. Lokacin mu an matasa muna da labarin duk kasancewar ta har zakkuwa yanzu. To an nemi jihar Zamfara bisa ga dattawan da aka neme ta, dukansu mafi akasarinsu wasu suna lahira, 'yan kalilan ɗinsu a cikin duniya. Daga ciki waɗanda suka yi tsaye kan kasantuwar jihar Zamfara, ban iya mantawa akwai Malam Yahaya Gusau, akwai Janar Aliyu Gusau, akwai Alhaji Abubakar Ɗakin Gari, akwai Alhaji Isan Mayana, akwai sarkin yaƙin Gusau na wancan lokaci Alhaji Aliyu Aca Mai Kwai, akwai Alhaji Garacci, akwai nan Gusau akwai Alhaji Garacci, akwai wannan Alhaji Isan Mayana, akwai Aliyu Garacci, akwai Alhaji Ali Haido, akwai Alhaji Umaru Mai Kuɗi, akwai Alhaji AA Ladan, duk da su aka nemi jihar Zamfara. Wanda yake daga cikinsu ma lokacin da aka kafa jihar Zamfara, saboda kasantuwar babu kuɗaɗe yadda ya kamata, akwai cikinsu wanda suka ba da gidajensu tsawon shekara 3. Ana ma'aikata na zama ma'aikatoci duk ana zaune har gwamnati ta zauna daga gindinta a fara gwamnati. Ga lokacin da an kai wannan, shi wanga tsohon gwamna da muka wa biyayya yake ta kokowa cewa ga gwamnati temporary ce, wallahi ko mota bai iya shigowa da Mafara cikin jin daɗin ya zo Gusau ya koma, babu abin. Amma saboda abin nan ya zama to duk biyayya ce, muka yi biyayya muka bi su. Yarima ya zo shekara 8, yana cikin waɗanda ba su ma so an kai jihar Zamfara ba, ya taɓa jagoranta zanga-zanga ta mutum 2000 a Abuja. Shi Yarima shi kan shi. Amma muka bi shi da Allah ya yi shi lokacin da Jebi ya zo ya yi tsaye, sai shi aka yi sabon sabon da aka yi zaɓen local governments. Muka bi shi muka yi mai biyayya. Aka zo ta zo har Mamuda ya zo ya shekara 4 aka an gare shi ta koma ga Abdulaziz Yari. Kuma duk muna cikin masu biyayya shekara 8. Shi wanga da nika faɗa ma bai ko iya shigo mota da Mafara ya zo Gusau ga wancan lokaci, don wallahi ko hulla bai iya sa ga bai iya sai maka ne. Amma duk muka taru muka yi biya don mun san Allah shi ka yi. To yanzu kuma mu tun da Allah ya kawo ga kuma sabon gwamnati ta zo gare mu kuma nan wurin mu. To muna buƙatar mu ma don Allah a taya shi da addu'a a yi gwamnati cikin daɗin rai a ƙare. Domin yanzu idan suka fara yin haka ana ta jehe-jehe, ana tu a zanto, ana ɗaukan malamai ana tura su Saudiya, ana baƙaƙen addu'o'i, abubuwan da su duk suna zama kamar muna maka junanmu baƙin ciki, muna kashe kanmu da kanmu. Wallahi sati 3 da na wuce da na tai Nasarawa tare aka kirkira mu kamar in yi kuka. Wallahi tashar su ko ƙasa babu, an yi mata gine-gine na zamani, ko ƙasa babu, tare an kai mu. To mushin mu haka aka so mu zauna. Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, ya ce zai yi ƙoƙari ya jawo ruwa daga can a tada masaka. Wayannan matasa da an ka bari duk shekarun da an ka yi da adduna, za a buɗe masaka kamfani a sa su su ci gaba da neman abinci. Wanda adda result, kana da kwalinka mai kyau, ka ci O level, ka ci, kana da subject biyar masu kyau credit, sai a tura kan kana sha'a ka ka ci gaba da karatu. To amma sun zo sun yi kutun kutun tun yanzu suna nuna a fara siyasa tun ba a rantsar da wata gwamnati ba. To wannan bai yiwa, wallahi ba mai yadda da wannan. Kowa ya tsaya abinda muka so a yi ma gwamnati fata, a yi gwamnati mai kyau a ƙare. In ya yi abin da ya kamata, mutanen nan da sun ka zaɓe ƙuri'unsu na hannunsu sai su su sake zaɓe ne. In kuma ai aka sai haka nan, ƙuri'unsu da hannunsu sai su yi mai ritaya. Amma dai yanzu su bari gwamnati ta yi tahiya. Kuma malamin da duk sun ka tura yanzu ya tai wai Saudiya ko Umra yi wasu addu'o'i da sauransu, wallahi sai dai ya zauna can zaman takari, amma wallahi shigo muna kama shi don gwamnati ba wasa ba ce. Su bari a yi gwamnati don Allah mai kyau wadda yake kowa da mu da su duk a unhwana a ci gaba.
Amma ba a yi ta biyar gwamnati da bita da kulle ba. Kuma batun yan wanka yanzu babu shi.
Babu shi.
Babu shi. Ka san abin da yasa?
Ko da mutum yana so ya bada, kila maybe akwai cikin jam'iyyar APC akwai wanda kila yana da wani rawa da zai dan taka, tunda ci gaba shi ake so. Kana ganin iya dawo da ya bada gudunmuwar shi jihar Zamfara da
To yanzu tambayar ka zan yi, wace rawa za su taka mutanen da an riƙe da kokon madara suna ta tsutsa su ɗaya duk sun haɗe? Allah ya gwada iko na duk tarkata su ya ƙare da su, sannan kuma ka biɗo su. To mi za su yi ma mutanen da koro huna su ba su iya ci? Ai yanzu an wuce nan, saboda wanga BVAS machine ɗin, abinda duk kan zaɓa da an accrediting ta hiya zai, wallahi dama ba zaɓe suka ci ba, kuma ka gani bana. To mutum ya taho ya baro can ya yi minan ka can inda hake ana baka kila miliyan 5, miliyan 10, ka tara kila wasu kuɗi da za a biya ma yara su ta yi makaranta da sauransu. To yanzu babu ka an ci gwamnati, to in ka zo mi za ka yi mai? Ai yanzu siyasar yanzu wadda muke ciki yanzu a Zamfara, Democrat ce and Republic. Siyasar America baka taba ji an ce wani ba America ya wanka ba. Amma mun yarda da su bari in mun shekara 4 ba mu yi matalaka abin da ya kamata ba, su zo su yi mana ritaya. Amma yaushe talaka na kwana bisa ice, mutumin daji baka bashi tsaro ba, sannan yanzu ka zo ka ce wai wani kaka tunanin ya taho ya yi wanka, ya zo wai don gwamnati ta tahi da shi a riƙa bashi kuɗin mutane yana sa aljihu ne. Mu wannan gwamnati, mutumin da alƙarya shi tsaro yake biɗa. In ka bashi tsaro yau ka gama mai komi, ka bashi taki cikin rahusa ya ta yi noma, wallahi bai da buƙatar komi gare ka. Amma yanzu mutumin da sun tsamike sun yonin cikin alƙarya, kana ba su kuɗin mutane can yi waɗi ne za su yi. Domin an wani wannan wanke-wanken da aka yi, kowa ya tsaya wuri ne, Democrat ce a Republic. In ba a yi ma mutane abin da kamata ba, su taho su yi ma mutane ritaya. In kuma mun ma mutane abin da kamata, su za su sake hitowa su zaɓe mu a ci gaba.
To abu na kusa da ƙarshe, ya kake ganin siyasar jihar Zamfara, ma'ana irin yadda sarakuna suka shiga siyasa wasu da kuma wasu malamai da suka shiga siyasa, ya kake ganin wannan bandarwar da take gudana?
Wallahi sarakuna sa su an kai ta dole ce, haka malamai sa su an kai. Amma yanzu abin da muka kira ga mai girma gwamna wanda zai taho kwanan ga insha Allahu, sarakuna ka ba su hakkinsu na CA ɗinsu da albashinsu zakin su tsaya wurinsu, su uwayen kowa ne, duk wanda ya zo su tare shi. Ka fahimta? Haka malamai su ma wannan ƙari da an ka ba su an ƙara da harkar addini cikin siyasa, wallahi cire su za a yi, ba daidai ba ne haka nan. Ban mancewa akwai cikin 'yan siyasa ga manyan ga wanda a gwamnati da su, wallahi isko ba sarake emiya ya yi karantar da shi a School of Nursing, ya ce karhe 1:30 na dare dole sai ya shiga siyasa, ya siyasa. Ya ce mu uwayen kowa ne, ce wallahi sai ya yi siyasa. Kaga in ba irin an san wasu abubuwa ciki ba, bai kamata ba a yi haka nan ba. Sannan haka malamai, yau na san malamin da cikin garin nan babba ne, in yi magana ana saurare ne, amma saboda kasanto shi shiga shi cikin siyasa sai girma ya faɗi ya koma ruwa. In an ka zaɓi PDP ya ga ita ce, ya aje yaro can ya danna yanki, sai ya damejin ƙuri'a, sai a jefa su zama in bala ya in bala ƙuri'a ta hidari. Sannan kuma cewa da suka yi wai an sanyo sojoji sun kowace runwa soja 50 sauransu, wallahi ba sojan da a gindin runwa. Amma in an ga tashin hankali don suka tada hankali sun ga su da nasara, sai a kira sojojin nan su taho don su kawo doki a kori mutane. Amma ba sojan da ya yi zaɓe don ba su da ƙuri'a nan. Zaɓe dai ne ƙuri'a ta kada su, kuma duk duniya an tabbatar da babu inda an kai zaɓe wanda ya kai zaɓe wallahi irin Zamfara.
Su yanzu sun garzaya kotu saboda ba a masu adalci ba. Akwai ƙuri'un da ya dace a ce na garin shi gwamnan Zamfara, ma'ana da wannan Honorable Dr. Bello Matawalle, wanda ya dace a ce an ƙirga su, amma sai a ƙirga su aka ƙirga na BVAS. Ni zaka ce game da wannan?
To ai kaga shi ko da ka ji wancan tsohon gwamna yana magana cewa me BVAS, me ne ka hauka ce yake. Babu bai yiwuwa a zo a assembling din BVAS duk duniya kowa ta shaida ta gani, a yadda za a yi zaɓe da ita, wani tsirarre ya zo yana faɗin me BVAS, me abun ga. Ai accredited ɗin da an kai ƙuri'un nan da an haƙi riga 20,000 da wani abu nasu, wanga dubu goma sha wani abu. To su a ƙuri'u waɗanda tabbacin an zo an tabbatar da an yi su, amma ba a ringizo ba. Kuma ko a ringizo za a yi lokaci ne an ka ce mola ritaya ce ta tabbata gare su malam. Kakka ji komi, ritaya ce Allah ya masu. Kuma duk sai da Allah tattara su gaba ɗaya wuri guda sun ka faɗa jirgi sun kai ta tahiya. Don in ba ce wai yiwuwar lokaci ba, kana gwamna za ka a ringizo ka koma ka riƙe ɗan majalisa guda, shi za ka a ringizo. Haka mata a ce ya riƙe Maradun, ya riƙe Mahora da Gumi.
Haka na ake a ringizo ga zaɓe. Ba ka riƙe ɗan majalisa guda ba ka ce ƙarƙashin shi za ka yi a ringizo ka sayo ƙuri'u ka ci zaɓe. An wuce nan wallahi, sai hankuri kawai lokaci an ka shekara 4. Amma magana yanzu tun yanzu a ta shigowa da siyasa ba shi ba ne. Abinda an buƙata yau talakan Zamfara a ciyar mai da jiha gaba. Wannan ba Allah ya ce zai zo zai jawo ruwa, zai tada kamfanin ga, zai haɗa hannu a tada kamfani, zai zo ya yi harkar jirgin sama ɗin ga, zai zo ya matasan nan da an sun kabi shi da wuƙaƙe da adduna, wallahi duk masu kamfani za a sa su in Allah ya yarda. To kaga shi a ci gaba, wanda adda abin ga kwali mai kyau, kana da O level, sai a tura ka ka tafi makaranta. Don tun bai tafi makaranta ba, tun bai hau gwamna ba, ya sa wasu sun tafi makaranta, ya biya masu kuɗaɗe cikin aljihu ne, kuma kowa ya san da haka. Asibitota sai kayan equipment na biliyan 2 an ka hana shi yasa saboda dai adawa ta siyasa. To haka ake so mu ta tabbata ba ci gaba. Ai ko dan adawa ya zo da abu na kawowa na muhimmanci sai an sa a ciyar da jiha gaba. Amma yanzu batun wanka kama bashi, wallahi an wuce wannan bagire, kowa ya tsaya wuri ne.
Kenan dai structure ku ta ishe ku?
A wallahi ta ishe mu. Ai yau talakan kamar Rehu Gusau, irin su Alhaji Tukur, Malam Tsoho, Malam Dan Kullum na Malam Dan Kullum, irin su Malam Murtala Zawiya, irin su Malam Mai Nasara, su ne malaman da suke ta shiga gaba ana ta addu'a Allah ya kawo jiha. Aka yi jiha kuma duka wayan ga mutanen ba su so an kai ta, amma duka sun yi kowa unhwana cikin ta. Musamman shi wanga da ka faɗin wai ga gwamnati tamfarari ce. Na rance da Allah sadda aka yi jiha Zamfara bai iya zuwa da mawara ya zo Gusau cikin daɗin rai ya koma ya biya kuɗin mota, wallahi bai iya, don babu su ko wallahi daga kai ne. To amma abubuwa sun zo duka muka yi hankuri da abubuwan nan, muka yi masu biya, muka bi su. To mu don mi don dan wurin mu ya kama sai a ce ba a mai biyayya? Wallahi bai yi ba. Kuma gwamnati insha Allah za ta tafi successfully. Kuma malamai da aka sa su ma za a ɗebe su. Abinda muka fata mai girma gwamnati ya shigo, in an ka samar da tsaro a yankan maso gandun daji, taki ya samu, sai su yi ta noma abin da za su ci, a ƙara samun abinci cikin jiha. Amma magana wai a cire wagga preaching board, wagga mi, don za a mace su wuri guda. An cire harkar malamai za a cikin harkar siyasa. Sarakuna za su tsaya matsayinsu na uwayen al'umma. Duk wanda ya zo kuma in kamfe ya zo, zai te wurin su ya gaishe su, su tare shi, ya yi masu addu'a, su yi mashi addu'a. Haka na ake yi. Amma ba ka ce wani in yayi kaza ba sai ka cire shi, wani yayi kaza ba daidai ba ne haka nan. Kuma zan faɗa dai haka na yanzu. To insha Allah do wannan shigowa da ci da ceto ga harkar addini da komai, insha Allah do an kai ƙarshen shi in Allah ya yarda.
To da ƙarshe, wani sako gare ka cikin minti 2 ga al'ummar jihar Zamfara?
To sako na wanda aka gare ni cikin minti 2 ga al'ummar jihar Zamfara shine su ci gaba da wa wannan gwamnati fatan alheri, don ci gabanta ci gaban su ne. Don mu abin da muka tuna da wallahi da wanga da Allah ya ba mu mun kai mistake ya faɗi, wallahi ban koma zuwa akwatin zaɓe. To mi zan yi tun da ba a son ci gaba?
Ba ƙara.
Wallahi ban zuwa. To mi za kai? Shekara 20 da wani abu ana abu guda, kullum abu guda. Yanzu bashin da aka bi cikin iya Allah cewa ya shi zai tara kai ne ya zo a yi takarda da EFCC da ICPC da lauyoyi nai, a yi takarda zai biya, amma za a naɗa commission of inquiry. In an ka naɗa shi za a ta duk inda kuɗin jihar Zamfara suke a nemo su, sai sun kawo duk wanda ya saci kayan mutane.
Kenan Bincike kenan yanzu.
Wallahi sai an biya kayan mutane, ba wai ka ci abun gaba ka wannan gado ka wuce. Mai sai da hula an ka haɗu da shi Kano, ana cewa yana jin harshen su, ya ce yan Zamfara ne, ce ya ce akwai wasu ko wasu cikin mutanen ko wanda nan har kamfanona su yi cikin garin Kano. To haka na ake gwamnati, sai a kwashe kuɗin mutane a mutane cikin talauci. Kuma ka ji wani abu wai za ka shiga zaɓe 18 ga wata baka biya albashin wannan watan ba, kuma wai zaɓe za ka tahiya. Ka tada mutum malamai 300 su ta wai Saudiya su yi ma addu'a ka ci zaɓe. To haka na ake yi. Ai Allah ya ce shi mai tsarki ne, kuma bai karɓa sai mai tsarki. Suka zo ka kulla zalunci.
Wannan ba zargi ba ne kake yi?
Ba batun zargi, wallahi an tura malamai. Kuma wallahi har bisa ga yau da nika yi ma magana, 29 ga wanga watan na biyu, wallahi akwai ministry da agencies wallahi wayanda ba biya albashi ba na watan biyu. To haka na ake gwamnati, baka biya hakkin mai abu ba. Ai mutum ya ma aiki kamata ya kai hashar zuwa ne ka biya shi. Haka na ake yi. Amma yanzu ka zo ba a biya albashi ba, ba a komi ba, 18 ga wata kuma ka faɗa zaɓe kuma ka ce nasara haka biɗa. Ka ɗebi kuɗin mutane ka tai ana kai ma bandit don a tare a sauyi ƙuri'u, kuma ka dawo ka ce wai mutumin ne ya haɗa abin ga sojoji an sama gwamnati. To ina soja ya yi zaɓe? Ko ina civil defense ko immigration ko ɗan sanda wanda ya yi zaɓe? Ai ba ka zaɓe sai wannan BVAS ɗin ta tabbatar da wanga wurin ruhunka ne, sannan ka sa kati ta ansa ta yi maka zaɓe.
To, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku dai, muna tattauna tare da ciyaman na masu
yaƙin sunkuru ƙarƙashin jagoranci Alhaji Bello Aliyu Acha, sarkin yaƙin Gusau.
Ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Acha Mai Kwai, kuma sarkin yaƙin Gusau. Dan kai ne, muna godiya bisa ga wannan gayyata tamu da ka ansa, kuma kan mana fashin baki akan ainihin ƙirƙirar jihar Zamfara, siyasar jihar Zamfara, shigar malamai siyasa, shigar da
sarakuna da sauransu.
Muna godiya.
Allah sa ku dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana gode ne ma.
Wagga lecture da kan muna, wannan wagga lecture da ya yi.
Sunan
Eh? A kawai ba kawai da na baka dora za ka yi, muka fara can dora kawai za ka yi.
Kaga kamar irin lokacin da aka hito ana kamfe, ni ban taɓa ganin ma siyasa irin ta jihar Zamfara ba. Kai da aka ba allocation ɗin mutane shekara 4, babu washin watan da ba a baka allocation ba. Abin da ya kamata kai ce mutane, na muku kaza, na muku kaza, ku zaɓe ni don na yi muku kaza, na yi muku kaza, shine siyasa. Amma ka to kana batun wai a gwase, wai a gwada ma kabarin wai dan takarar gwamna.
To ai Kamar yadda ya faɗi, ya yi ayyuka kama da Government House, House of Assembly, titin ga na Kantin Daji, waye da sauransu.
To Gamma House, kana Gamma House, mutumin da ko ruwan sha baka da shi cikin gari, tsakiyar gari nan wurin titin zuwa gidan sarki, wallahi babu ruwan sha, cikin ramu aka ɗiba ruwa in an kawo. Sannan ka zo kana waɗin a gwada, ai rashin ba a yi aikin ba ne shi yasa aka cewa wai ina kabarin kakan wani, ba shine siyasa ba. To ai yanzu kaga mutanen Zamfara sun gwada mai inda kabarin kakan Dauda yake, yana ainihin tunda sun makan sun hukunci. Ai zaɓen da an kai bana, wallahi ko Ingila ba ta yi zaɓe irin wannan don free and fair election kai. Mutane sun gaji, a baka taliya, a baka shinkafa, a baka masara, amma duk mutum ya kauce. To muna buƙatar mu ma don Allah a taya shi da addu'a, a yi gwamnati cikin daɗin rai a ƙare. Domin yanzu idan suka fara yin haka, ana ta jehe-jehe, ana tu a zanto, ana ɗaukar malamai ana tura su Saudiya, ana baƙaƙen addu'o'i, abubuwan da su duk suna zama kamar muna maka junanmu bakin ciki, muna kashe kanmu da kanmu. Wallahi sati 3 da na wuce da na te Nasarawa, tare aka kirkira mu kamar in yi kuka. Wallahi tashar su ko ƙasa babu, an yi mata gine-gine na zamani, ko ƙasa babu, tare an kai mu. To mushin mu haka aka so mu zauna. Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, ya ce zai yi ƙoƙari ya jawo ruwa daga can a tada masaka. Wayannan matasa da an ka bari duk shekarun da an kayo da adduna, za a buɗe masaka, kamfani a sasu su ci gaba da neman abinci. Wanda adda result, kana da kwalinka mai kyau, ka ci O level, ka ci, kana da subject biyar masu kyau credit, sai a tura kan kana sha'a ka ka ci gaba da karatu. To amma sun zo sun yi kutun kutun, tun yanzu suna nuna a fara siyasa tun ba a rantsar da wata gwamnati ba. To wannan bai yiwa, wallahi ba mai yadda da wannan. Kowa ya tsaya abinda muka so a yi ma gwamnati fata, a yi gwamnati mai kyau a ƙare. In ya yi abin da ya kamata, mutanen nan da sun ka zaɓe, ƙuri'unsu na hannunsu, sai su su sake zaɓe ne. In kuma ai aka sai haka nan, ƙuri'unsu da hannunsu, sai su yi mai ritaya. Amma dai yanzu su bari gwamnati ta yi tahiya. Kuma malamin da duk sun ka tura yanzu ya tai wai Saudiya ko umra yi wasu addu'o'i da sauransu, wallahi sai dai ya zauna can zaman takari, amma wallahi shigo muna kama shi, don gwamnati ba wasa ba ce. Su bari a yi gwamnati don Allah mai kyau, wadda yake kowa da mu da su duk a unhwana a ci gaba. Amma ba a yi tabbiyar gwamnati da bita da kulle ba. Kuma batun yan wanka yanzu babu shi.
Babu shi.
Babu shi. Ka san abin da yasa?
Ko da mutum yana so ya bada, kila maybe akwai cikin jam'iyyar APC akwai wanda kila yana da wani rawa da zai dan taka, tunda ci gaba shi ake so. Kana ganin in ya dawo da ya bada gudunmuwar shi jihar Zamfara da
To yanzu tambayar ka zan yi, wace rawa za su taka mutanen da an riƙe da kokon madara suna ta tsutsa su ɗaya duk sun haɗe? Allah ya gwada iko na duk tarkata su ya ƙare da su, sannan kuma ka biɗo su. To mi za su yi ma mutanen da koron huna su ba su iya ci? Ai yanzu an wuce nan, saboda wanga BVAS machine din, abinda duk kan zaɓa da an accrediting ta hiya zai, wallahi dama ba zaɓe suka ci ba, kuma ka gani bana. To mutum ya taho ya baro can ya yi minan ka can inda hake ana baka kila miliyan 5, miliyan 10, ka tara kila wasu kuɗi da za a biya ma yara su ta yi makaranta da sauransu. To yanzu babu ka an ci gwamnati, to in ka zo mi za ka yi mai? Ai yanzu siyasar yanzu wadda muke ciki yanzu a Zamfara, Democrat ce and Republic. Siyasar America baka taba ji an ci wani ba America ya wanka ba. Amma mun yarda da su bari in mun shekara 4 ba mu yi matalaka abin da ya kamata ba, Su zo su yi mana ritaya. Amma yaushe talaka na kwana bisa ice, mutumin daji baka bashi tsaro ba, sannan yanzu ka zo ka ce wai wani kaka tunanin ya taho ya yi wanka ya zo wai don gwamnati ta tahi da shi a riƙa bashi kuɗin mutane yana sa aljihu ne. Mu wannan gwamnati, mutumin da alƙarya shi tsaro yake biɗa. In ka bashi tsaro yau ka gama mai komi, ka bashi taki cikin rahusa ya ta yi noma, wallahi bai da buƙatar komi gare ka. Amma yanzu mutumin da sun tsamike sun yonin cikin alƙarya, kana ba su kuɗin mutane can yi waɗi ne za su yi. Domin an wani wannan wanke-wanken da aka yi, kowa ya tsaya wuri ne demokaratsi a republic. In ba a yi ma mutane abin da kamata ba, su taho su yi ma mutane ritaya. In kuma mun ma mutane abin da kamata, su za su sake hitowa su zaɓe mu a ci gaba.
To, abu na kusa da ƙarshe, ya kake ganin siyasar jihar Zamfara, ma'ana irin yadda sarakuna suka shiga siyasa wasu da kuma wasu malamai da suka shiga siyasa, ya kake ganin wannan bandarwar da take gudana?
Wallahi sarakuna sa su an kai ta dole ce, haka malamai sa su an kai. Amma yanzu abin da muka kira ga mai girma gwamna wanda zai taho kwanan ga insha Allahu, sarakuna ka ba su hakkinsu na CA ɗinsu da albashinsu zakin su tsaya wurinsu, su uwayen kowa ne, duk wanda ya zo su tare shi. Ka fahimta? Haka malamai su ma wannan ƙari da an ka ba su an ƙara da harkar addini cikin siyasa, wallahi cire su za a yi, ba daidai ba ne haka nan. Ban mancewa akwai cikin 'yan siyasa ga manyan ga wanda a gwamnati da su, wallahi isko ba sarake emir ya yi karantar da shi a School of Nursing, ya ce karhe 1:30 na dare dole sai ya shiga siyasa, ya siyasa. Ya ce mu uwayen kowa ne, ce wallahi sai ya yi siyasa. Kaga in ba irin an san wasu abubuwa ciki ba, bai kamata ba a yi haka nan ba. Sannan haka malamai, yau na san malamin da cikin garin nan babba ne, in yi magana ana saurare ne, amma saboda kasanto shi shiga shi cikin siyasa sai girma ya faɗi ya koma ruwa. In an ka zaɓi PDP ya ga ita ce, ya aje yaro can ya danna yanki, sai ya damejin ƙuri'a, sai a jefa su zama in bala ya in bala ƙuri'a ta hidari. Sannan kuma cewa da suka yi wai an sanyo sojoji sun kowace runwa soja 50 sauransu, wallahi ba sojan da a gindin runwa. Amma in an ga tashin hankali don suka tada hankali sun gaba su da nasara, sai a kira sojojin nan su taho don su kawo doki a kori mutane. Amma ba sojan da ya yi zaɓe don ba su da ƙuri'a nan. Zaɓe dai ne ƙuri'a ta kada su, kuma duk duniya an tabbatar da babu inda an kai zaɓe wanda ya kai zaɓe wallahi irin Zamfara.
Su yanzu sun garzaya kotu saboda ba a masu adalci ba. Akwai ƙuri'un da ya dace a ce na garin shi gwamnan Zamfara, ma'ana da wannan Honorable Dr. Bello Matawalle, wanda ya dace a ce an ƙirga su, amma sai a ƙirga su aka ƙirga na BVAS. Ni zaka ce game da wannan?
To ai kaga shi ko da ka ji wancan tsohon gwamna yana magana cewa me BVAS, me ne ka hauka ce yake. Babu bai yiwuwa a zo a yi assembling din BVAS duk duniya kowa ta shaida ta gani a yadda za a yi zaɓe da ita, wani tsirarre ya zo yana faɗin me BVAS, me abin ga. Ai accredited ɗin da an kai ƙuri'un nan da an haƙi riga 20,000 da wani abu nasu, wanga dubu goma sha wani abu, to su a ƙuri'u waɗanda tabbacin an zo an tabbatar da an yi su, amma ba a ringizo ba. Kuma ko a ringizo za a yi lokaci ne an ka ce mola ritaya ce ta tabbata gare su malam, kakka ji komi, ritaya ce Allah ya masu. Kuma duk sai da Allah tattara su gaba ɗaya wuri guda sun ka faɗa jirgi sun kai ta tahiya. Don in ba ce wai yiwuwar lokaci ba, kana gwamna za ka a ringizo ka koma ka riƙe ɗan majalisa guda, shi za ka a ringizo. Haka mata a ce ya riƙe Maradun, ya riƙe Mahora da Gumi, haka na ake a ringizo ga zaɓe. Ba ka riƙe ɗan majalisa guda ba ka ce ƙarƙashin shi za ka yi a ringizo ka sayo ƙuri'u ka ci zaɓe. An wuce nan wallahi, sai hankuri kawai lokaci an ka shekara 4. Amma magana yanzu tun yanzu a ta shigowa da siyasa ba shi ba ne. Abinda an buƙata yau talakan Zamfara a ciyar mai da jiha gaba. Wannan ba Allah ya ce zai zo zai jawo ruwa, zai tada kamfanin ga, zai haɗa hannu a tada kamfani, zai zo ya yi harkar jirgin sama ɗin ga, zai zo ya matasan nan da an sun kabi shi da wuƙaƙe da adduna, wallahi duk masu kamfani za a sa su in Allah ya yarda. To kaga shi a ci gaba, wanda adda abin ga kwali mai kyau, kana da O level, sai a tura ka ka tafi makaranta. Don tun bai tafi makaranta ba, tun bai hau gwamna ba, ya sa wasu sun tafi makaranta, ya biya masu kuɗaɗe cikin aljihu ne, kuma kowa ya san da haka. Asibitota sai kayan equipment na biliyan 2 an ka hana shi yasa saboda dai adawa ta siyasa. To haka ake so mu ta tabbata ba ci gaba. Ai ko dan adawa ya zo da abu na kawowa na muhimmanci sai an sa a ciyar da jiha gaba. Amma yanzu batun wanka kama bashi, wallahi an wuce wannan bagire, kowa ya tsaya wuri ne.
Kenan dai structure ku ta ishe ku?
A wallahi ta ishe mu. Ai yau talakan kamar Rehu Gusau, irin su Alhaji Tukur, Malam Tsoho, Malam Dan Kullum na Malam Dan Kullum, irin su Malam Murtala Zawiya, irin su Malam Mai Nasara, su ne malaman da suke ta shiga gaba ana ta addu'a Allah ya kawo jiha. Aka yi jiha kuma duka wayan ga mutanen ba su so an kai ta, amma duka sun yi kowa unhwana cikin ta, musamman shi wanga da ka faɗin wai ga gwamnati tamfarari ce. Na rance da Allah, sadda aka yi jiha Zamfara bai iya zuwa dan mawara ya zo Gusau cikin daɗin rai ya koma ya biya kuɗin mota, wallahi bai iya, don babu su ko labi daga kai ne. To amma abubuwa sun zo, duka muka yi hankuri da abubuwan nan, muka yi masu biya, muka bi su. To mu don mi don dan wurin mu ya kama sai a ce ba a mai biyayya? Wallahi bai yi ba. Kuma gwamnati insha Allah za ta tafi successfully. Kuma malamai da aka sa su ma za a ɗebe su. Abinda muka fata, mai girma gwamnati ya shigo, in an ka samar da tsaro a yankan maso gandun daji, taki ya samu, sai su yi ta noma abin da za su ci, a ƙara samun abinci cikin jiha. Amma magana wai a cire wagga preaching board, wagga mi, don za a mace su wuri guda. An cire harkar malamai za a cikin harkar siyasa. Sarakuna za su tsaya matsayinsu na uwayen al'umma. Duk wanda ya zo kuma in kamfe ya zo, zai te wurin su ya gaishe su, su tare shi, ya yi masu addu'a, su yi mashi addu'a. Haka na ake yi. Amma ba ka ce wani in yayi kaza ba sai ka cire shi, wani yayi kaza ba daidai ba ne haka nan. Kuma zan faɗa dai a haka na yanzu. To insha Allah do wannan shigowa da ci da ceto ga harkar addini da komai, insha Allah do an kai ƙarshen shi in Allah ya yarda.
To da ƙarshe, wani sako gare ka cikin minti 2 ga al'ummar jihar Zamfara?
To sako na wanda aka gare ni cikin minti 2 ga al'ummar jihar Zamfara shine su ci gaba da wa wannan gwamnati fatan alheri, don ci gabanta ci gaban su ne. Don mu abinda muka tuna da wallahi da wanga da Allah ya ba mu mun kai mistake ya faɗi, wallahi ban koma zuwa akwatin zaɓe. To mi zan yi tunda ba a son ci gaba?
Ba ƙara.
Wallahi ban zuwa. To mi za kai? Shekara 20 da wani abu ana abu guda, kullun abu guda. Yanzu bashin da aka bi cikin iya Allah cewa ya shi zai tara kai ne ya zo a yi takarda da EFCC da ICPC da lauyoyi nai, a yi takarda zai biya, amma za a naɗa commission of inquiry. In an ka naɗa shi, za a ta duk inda kuɗin jihar Zamfara suke a nemo su, sai sun kawo duk wanda ya saci kayan mutane.
Kenan Bincike kenan yanzu.
Wallahi sai an biya kayan mutane, ba wai ka ci abun gaba ka wannan gado ka wuce. Mai sai da hula an ka haɗu da shi Kano, ana cewa yana jin harshen su, ya cewa yan Zamfara ne, ce ya ce akwai wasu ko wasu cikin mutanen ko wanda nan har kamfanona su yi cikin garin Kano. To haka na ake gwamnati, sai a kwashe kuɗin mutane a mutane cikin talauci. Kuma ka ji wani abu wai za ka shiga zaɓe 18 ga wata baka biya albashin wannan watan ba, kuma wai zaɓe za ka tahiya. Ka tada mutum malamai 300 su wai Saudiya su yi ma addu'a ka ci zaɓe. To haka na ake yi. Ai Allah ya ce shi mai tsarki ne, kuma bai karɓa sai mai tsarki. Suka zo ka kulla zalunci.
Wannan ba zargi bane kake yi?
Ba batun zargi, wallahi an tura malamai. Kuma wallahi har bisa ga yau da nika yi ma magana, 29 ga wanga watan na biyu, wallahi akwai ministry da agencies wallahi wayanda ba biya albashi ba na watan biyu. To haka na ake gwamnati, baka biya hakkin mai abu ba. Ai mutum ya ma aiki kamata ya kai hashar zuwa ne ka biya shi. Haka na ake yi. Amma yanzu ka zo ba a biya albashi ba, ba kuma ba 18 ga wata kuma ka faɗa zaɓe kuma ka ce nasara haka biɗa. Ka ɗebi kuɗin mutane ka tai ana kai ma bandit don a tare a sauyi ƙuri'u, kuma ka dawo ka ce wai mutumin ne ya haɗa abin ga sojoji an sama gwamnati. To ina soja ya yi zaɓe, ko ina civil defense, ko immigration, ko ɗan sanda wanda ya yi zaɓe? Ai ba ka zaɓe sai wannan BVAS ɗin ta tabbatar da wanga wurin ruhakka ne, sannan ka sa kati ta ansa ta yi maka zaɓe.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku dai, muna tattauna tare da ciyaman na masu
yaƙin sunkuru ƙarƙashin jagoranci Alhaji Bello Aliyu a can sarkin yaƙin Gusau.
Ƙarƙashin jagoranci Alhaji Bello a Ca Mai Kwai, kuma sarkin yaƙin Gusau. Dan kai ne muna godiya bisa ga wannan gayyata tamu da ka ansa, kuma kan mana fashin baki akan ainihin ƙirƙirar jihar Zamfara, siyasar jihar Zamfara, shigan malamai siyasa, shiga da
sarakuna da sauransu.
Muna godiya.
Allah sa ku dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana gode ne ma.
Wanga lecture da kan muna, wannan wanga lecture da ya yi.
Sunan
A kawai ba kawai da na baka dora za ka yi, in muka fara can dora kawai za ka yi.
Kaga kamar irin lokacin da aka hito ana kamfe, ni ban taɓa ganin ma siyasa irin ta jihar Zamfara ba. Kai da aka ba allocation ɗin mutane shekara 4, babu washin watan da ba a baka allocation ba.
Abin da ya kamata kai tuka ce mutane na muku kaza, na muku kaza, ku zaɓe ni don na yi muku kaza, na yi muku kaza, shine siyasa. Amma ka to kana batun wai a gwase wai a gwada ma kabarin wai dan takarar gwamna.
To ai Kamar yadda ya faɗi, ya yi ayyuka kama da Government House, House of Assembly, titin ga na Kantin Daji, waye da sauransu.
To Gamma House, kana Gamma House, mutumin da ko ruwan sha baka da shi cikin gari, tsakiyar gari nan wurin titin zuwa gidan sarki, wallahi babu ruwan sha, cikin ramu aka ɗiba ruwa in an kawo. Sannan ka zo kana waɗin a gwada, ai rashin ba a yi aikin bane shi yasa aka cewa wai ina kabarin kakan wani, ba shine siyasa ba. To ai yanzu kaga mutanen Zamfara sun gwada mana inda kabarin kakan Dauda yake, yana aina tunda sun mukan sun hukunci. Ai zaɓen da an kai bana, wallahi ko Ingila ba ta yi zaɓe irin wannan don free and fair election mun kai. Mutane sun gaji, a baka taliya, a baka shinkafa, a baka masara, amma duk mutum ya kauce masu ya ta zaɓi cancanta. Kai wallahi hansa hansa an yi rabu. Amma Allah talaka ya jajirce, yana buƙatar ya ga canji, kuma Allah ya kawo canji. To kuma yanzu kenan sai su rungumo su da su ce wai su fara laɓe-laɓe a yi wanka. Ai ba batun wanka wallahi, ai Democrat Republic ne shi ke ne ni biya lafiya tare aka yi mu da Nasarawa State, amma irin ci gaban da na gani, duk da mu kafin a yi mana jiha, wallahi ko Kano ba ta gwada mana ci gaba ga kasuwanci ko tsirewa akwai ta ba kadanci.
To me ya kawo taɓarɓarewa wannan?
Wallahi duk shugabannin da mun kai ne wanda dama ba jiha su ake gaban su ba, buƙatar su su shigo da harkar addini, bukatun su su biya, shi kenan.
To amma ba laifin 'yan kasuwa bane ba da suke aje kasuwancin su su koma siyasa ba?
To an kwadaita ma ana cewa zo ga inda ni'ima take, kun shigo, kuma daga ƙarshe daɗe ya abin ga kun ka abin ga, ai kaga shi ya kawo da irin wannan tabarbarewa. Yanzu irin Nasarawa State an kirkira mu tare da ita, ci gaban da aka gare ta sai ni ga mu ba mu da shi wallahi, tashar su wallahi ko ƙasa babu. Amma mu ga mu har yanzu wai da Jibirin Bala kuma tsohon gwamna, wai da shi aka dawowa Zamfara wai a kafa mana gwamnati, ana yan mai wani abu yana abin ga yana unhwana. To duk kaga yanzu wannan shakkar da yayi tun wancan lokacin, yanzu duk an tuge ta, an tafi da ita gaba ɗaya, an masa ritaya gaba ɗaya. Kuma ba wanda ya yi mana haka illa Allah. Shekara 24 ana zalunta mu. Ai tare da Balaman da nan wanda ya yi takara nan ta sanata wanga arewa maso gabas ɗin ga. To ai kaga shi tare sun kai yayi gwamna a Nasara. Ka taba ganin ko bukin kalca sun yi sun kira wuce sun gayyato shi? Kalca gare ita da hulɗar banza, baka taba jin an ce za a yi buki na kalca ba an kira Balaman da don a ci unhwani da shi na jihar su. Amma mu sai a zo kullun da shan da jebi yayi mana shine ake ta abun ga suna ana kira ne ana ta gurgura jihar Zamfara. To insha Allah an kai ƙarshe, don wanga gwamna yi ne na Allah. Duk cikin su ba wanda zai cewa a ai Dr. Dauda Lawal Dare ya aiki karkashi na, yaro na ne, babu shi. To iya haka baya ga Allah. To shi ya kawo mana wanga canji na alheri, kuma mu babu abin da za mu ce ma Allah sai Allah mun gode ma. Kuma kana ji ana kaddamar da shi, Allah ya saukar da ni'ima gari, an kai ta ruwa kamar watan 8 ya kama, ko ba ai haka ba? Ai kana cikin garin. To iya haka wallahi da na hakkabi ruwa ne an kai ta yi. Kuma jihohi da yawa ana ta bugo mana, ana mana murna, ana mana lalle mun san abin da muka yi. Kuma wallahi Zamfara yanzu an waye ga siyasa. In ba kai ma mutane abin da ya kamata ba, sai su hito ran zaɓe, in ka ba da taliyar da menene sai su yi ma ritaya, da sun danna an kai accrediting ka tashi aiki. To yanzu siyasar da suka tunani, Abdulaziz yana ta kuwa shi zai tabbatar da Bello Matawalle. To kaga ko shi mahora gwagwagwa an kai da ke ya hita, wallahi da ke ya hita, wallahi bai ci zaɓe ba. Ai da za a yi zaɓen su da mashe shi da wannan kokowar, wallahi da haɗe. Kuma abinci da ka je yana haɗi wai an kawo abinci ya raba buhu 100, buhu 200 da wani abu, he tirela 100, wallahi ƙarya ce. Kayan yan gudun hijira ne wallahi.
Mun je wurin.
Wallahi kayan yan gudun hijira ne. Ka ce garan ka jiya kayan yan gudun hijira ne da yan abun gan Abun gan federal government, wallahi kayan federal government ne da yan gudun hijira da yan abun ga corona, wallahi kayan su ne ya raba, ba kayan shi bane.
To wa ba da su?
Ƙarya ya kai wallahi.
Ba duk shekara ba ko da ma ya saba.
To a yanzu an wuce wannan bagiran. Ai duk wanda an ka daddaka shekara 4 bai da gwamnati, kana jiya da an kai, wallahi an wuce wannan bagiran.
To muna godiya bisa ga wannan fashin baki.
To alhamdulillah.